Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Daga Social Media. Shirin Daga Social Media a shiri ne da mukan zaƙulo muku batuttuka ko labarai ko kuma dai wayansu abubuwa da suka danganci social media. Wasu lokutan kuma mukan gayyaci 'yan social media ɗin mu tattauna tare da su a nan. To a yau a cikin shirin za mu zaƙulo wani bayani ne ko kuma batu da yake ta ainihin trending dangane da ɗaya daga cikin 'yan social media wanda ainihin suka yi fice. Tare da ni akwai Sunana Salisu Umar.
Maryam Umar.
To Maryam, idan muka duba a cikin 'yan kwanaki biyun nan ko uku, ko kuma in ce a wannan mako, akwai batu na ita ɗaya daga cikin 'yan social media wanda aka fi sani da ainihin Laila.
Na'am.
A cikakken sunanta Laila Usman ko?
Laila Ali Usman.
Usman, yawwa. Wanda yake akwai batutuka da dama wanda aka fito dangane da ainihin wani lafazi da ta yi. Duk da ni ban ji a bakinta ba, amma a rubuce na gani. Yanda waɗansu shafuffuka suka abin nan. To amma abin da ya fi ɗaukar hankali na, akwai wani Ahmed Jafar Muhammad wanda ya yi rubutu a kanta da ya faɗi sunayenta, amin, ya faɗi halayenta da ainihin batun aurenta. Duk da ainihin turanci yayi, inda yake cewa Laila Ali Uthman and her likes aren't wife materials. Wato abin da yake nuna ita wannan Laila ɗin da
Da rayuwanta ba mace ta gari ba ne.
da irin mata masu halaye irin nata.
Na'am.
Wato ba mata na gari ba ne wanda za a aure su, a cewan shi, ba a cewa na ba, wannan rubutun shi ne, yawwa. So dangane da kuma wasu batutuka da aka yi da take cewa aurarrakinta guda biyu da suka mutu, ba mazajen ne suka sake ta haka nan akan ransu ko ta saba musu ko wani abu, a'a, ita ne ta ga dacewan su rabu. Kuma yanda rubutun ya zo, ta nuna cewa ita ba ta so dai ta saɓi Ubangijinta, kasancewa kar ta zo ta ƙi musu biyayya, saboda ita tun tana yarinya mace ce wadda ke ba ta jin magana, stubborn kenan ko da Hausa, kangararre kenan wanda bai jin magana.
Ubangijinta.
So kada su zo su sa ta aiki wata rana su ce ke yi min girki, ta ce ba za ta yi ba da makamantansu. Kuma kin ga wannan saɓon Allah ne. So wannan batu ya kawo cece-kuce ƙwarai da gaske a social media, inda aka yi ta maganganu, wa'insu kusan 99.9% na comment da suke fitowa daga bakin mutane duk aibanta ta suke yi da makamantansu. Ganin haka ya ce to bari mu zauna da ke a matsayin ki na mace, duk da baki taɓa aure ba, amma dai ba za ki rasa iyaye ba, ba za ki rasa zama cikin iyaye ba, ba za ki rasa zama cikin matan aure da ainihin makamantansu ba. Yaya kike ganin wannan comment ɗin dangane da cewa ita ba ita ta so auren ya mutu, duka auratayyanta guda biyu?
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda kowa yake faɗar ra'ayin shi. Ka san wani zaka ga ya faɗi ra'ayin shi, ba wai ya zauna ba ne ya ji ta bakinta ko kuma ya ji daga wani na kusa da shi. Ita ta yiwu maganar da ta yi manufan shi daban. Mu kuma mutane yanda za mu fassara shi daban. Kaga kamar wani hira da aka yi da ita zai iya kaiwa shekara ɗaya da aka taɓa yi da ita. Kamar yadda ta ce duka aurarrakin da ta yi duka ita ta buƙaci a sake ta. Saboda wani ba za ta iya wa mijin biyayya ba, most especially ta ce girki, musamman girki. Gani take ita ba za ta iya girka abinci ta ba miji ba. Kuma ni a nawa ganin zan iya cewa wannan ba ita kaɗai ke aikatawa ba. Akwai mata da yawa da zaka ga suna aikata hakan, suna gidan mazajensu amma su ce ba za su yi girki su ba namiji ba. Kuma Allah ya haɗa su da miji mai haƙuri, zai fita ya nemi abin da zai ci kuma har ya kawo mata ita ma ta ci ba tare da ya yi wani abu ba. To kaga gara ita ta sawwaƙe ma kanta ta hanyar neman saki, kar ta ɗauki zunubi da dai sauransu. To mu kuma mutane ga yanda muka fassara shi. Masu zagi na yi, masu aibanta ta na yi, masu yabonta na yi. To zan ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi. Ta ɓangaren yabonta ɗin gaskiya, ni zan iya cewa ta burge ni ta wannan ɓangaren. Dan tun farko abin da ba za ka iya ba, kar ka ɗaukan ma kanka ƙarya cewa za ka iya. Ƙarshe kai za ka cutu. Ita ƙila ta ga ɓangaren cewa za ta cutu ne, kuma shi ma kanshi za ta cutar da shi. To maganin kar a yi kar a fara. Ba za ta abun nan ba. Kuma wasu za ka ga suna cewa, wani ma akwai wanda na gani Akan maganar nata yayi. Ai ta kashe aurenta ne, ba wai wa'innan matsalolin bane damuwanta. Tana da wani manufa can daban. Dan ta yi bariki ko kuma wani abu. Mutane mu sani, idan mace ta kashe aurenta, kana nufi kana ikirarin ta kashe aure don ta yi bariki, rayuwarta ce.
Wato abin tunani a nan, wato shi har ya ma shiga, ya shiga zuciyarta kenan, ko ita ne ta gaya mishi cewa ta kashe, ko shi harshashe ne irin nashi kenan?
Eh to, ai hali ne irin namu na ɗan adam. Kamar yanzu ni Maryam ban yi aure ba. Wani a kullum kallon da yake min na ƙi aure ne saboda wani manufa tawa na daban. Ka gane? To su ma abin da shi ma kila.
To yanzu tsaya, ke yanzu ke kin ƙi yin auren ne?
Lokaci ne.
Okay, to
Abin da ya hana shi mutuwa shi ya hana ni aure.
Wannan gaskiya ne.
To shi kuma a yanda ya yanke mata hukunci, ga manufar shi, ga manufarta, abin da take so, ya dai dinga farfaɗi. To ina so mutane su sani, idan ma mace misali ta kashe aurenta ko kuma ta ƙi aure ne, kuna ikirarin dan ta yi bariki, wannan rayuwarta ce, ba rayuwar wani ba. Duk da duba da cewa yanzu mutane suna amfani da kalmar cewa an daina kiwon mutum, na dabba ake yi. Ita sa yiwu da ta kashe auren nata, abin da take yi bai kai wanda shi wanda ya zauna a gidan miji ko kuma wacce yake zaune da matan shi da dai sauransu ba yana yi, bai kai nashi muni ba. Ka gane? Ita ta kashe aurenta ne kila don ta sauwaƙe ma kanta, kamar yadda na ce ta sauwaƙe ma kanta wani abu, amma kuma ta tsare kanta ta wani ɓangaren. Duka ba mu san abubuwan da muke aikata a ɓoye ba. Shi yasa wani yake ce, wasu suke cewa zaka iya kallon fuskan wani ko kuma ka kalle shi a yanayin appearance ɗin shi, ka ce mishi ai wannan ɗan iska ne, kaza da kaza. To shi kuma ai ba zai iya kallon ka a yanayin rigan da ka sa ba ya ce maka ɗan iska.
To, Malam, ni ban tarbi numfashinki ba. Well, alhamdulillah, tunda har kin iya ɗaukan ɓangare guda ɗaya, kamar yadda dama kina da ra'ayinki.
Na'am.
Kina da liberty ki ɗauki kowane ɓangare ta hanyar da ke, kamar yadda kika ce ne, kowa yana da fahimtar yadda ya fahimce ta.
Na'am.
Well, kuma dai menene, mu dai a nan muna kyauta zato ga kowa ma.
Sosai.
Yawwa, ba ma ganin kowa ɗan iska ne ko kuma
Dama ai haka abin da ya kamata, adalcin da ya kamata mu dinga.
Saboda haka a cikin wani interview da aka yi da ita, ta faɗa cewa aure ba shine menene.
Da yawa sun ce bayan wannan zan lalace.
Yawa, kin ji duk wannan muryarta ne da aka mata, ina jin tambaya a BBC da ainihin makamantansu da sauransu.
Ba aure.
So kamar yadda aka ji tana cewa lalacewa ba ko mutuwan aure ba ne ko kuma rashin yin aure. To kuma dai menene, na ji wani wa'azi da Sheikh Daurawa yake cewa aure fa ba dole ba ne, in ka san zaka kare mutuncin kanka daga lalacewa, ma'ana daga afkawa saɓon Allah, ka zauna lafiyanka ka bauta ma Allah.
Na'am.
Well, tana ganin ita ta zauna a gidan miji, maganan girki ba za ta iya ba. Tana da wannan damar, matuƙar za ta iya killace ainihin kanta daga sha'awa da wayansu abubuwa. Wancan kuma personal life ɗinta ne. Amma kuma dai menene, mutum ana gabatar da shi ne yadda gabatar da kanshi. Shine da turanci ka ce people address you the way you dressed.
The way you
You address yourself. Sorry, yawa, yanda ka gabatar da kanka haka mutane kuma za su gabatar da kai. To kuma dai menene, sai mu fata Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu. Wanda ba su mazaje a cikin matan mu, Ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. A cikin mazaje kuma Allah ya ba su mata na gari. Wayanda kuma suka fita, to Ubangiji Allah ya sa su koma, in zama komawan su ne alkhairi. In kuma wani sabon mazajen ne, to Ubangiji Allah ya ba su ainihin mazaje na gari. Da fata Allah shi taimake mu. A madadin ni Salisu Umar
tare da Maryam Umar
muke cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting, ana liking. Mun gode ƙwarai da gaskiya. Akwai tambaya da ake taimu ni Salisu Umar, ita Maryam Umar, yaya muke da ita? Za mu ba ku ansa wani lokaci insha Allah. Na baki dariya ko?